Bismillahirrahmanirrahim. Ni ko ita. Babi na 10. Alhaji Abubakar ya dubi Fatima ya ce, "Me hakan kike furtawa, Fati? Kina cikin hankalinki kuwa?" Fatima ta sa kuka tare da cewa, "Daddy, ni ce na kawo Habib na ce ma ina son shi, kuma akan hakan babu irin ƙalubalen da ban fuskanta ba. Yanzu kuma ga ni gabanka ina mai neman alfarmarka da ka raba aurena da Habib, don Allah ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. In kuma har aka takura min, to tabbas za a rasa ni baki ɗaya." Tana faɗin haka ta miƙe da gudu tana barin falon saboda wani kuka da ya ci ƙarfinta. Shiru kowa ya don ba su da abin da za su iya cewa game da maganar Fatimar. Habib ya share hawayen idanuwansa sannan ya dubi Alhaji Abubakar ya ce, "Abba, na san na yi wa Fatima laifi babba, wanda ni kaina na san ban kyauta ba, amma don Allah kar ku raba ni da Fatima, wallahi ina ƙaunarta sosai." Sai a lokacin Haidar ya yi magana da cewa, "Habib, ina so ka sani ka sa a ranka komai da yake faruwa da ɗan adam ƙaddararsa ce. In har Fatima na da rabon sake rayuwa da kai, to za ta dawo gare ka. Idan kuma ƙarshen zaman ku ya zo, duk son da kake mata da kuma son ta koma hakan ba zai yiwu ba." Kowa ya yarda da shawarar da Haidar ya ba wa Habib ɗin, suka musu fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alkhairi. Ko da Habib suka fito harabar gidan shi da Yaya Haidar da kuma Yaya Samad suka jero suka fara masa magana. Haidar ya ce, "Ina so ka sani wannan abin da muka kama ka kuna yi da waccan matar mun yi maka alƙawari ba wanda zai sani har abada. Kuma daga yau mun ɗauke ka ɗan uwanmu, duk abin da kake buƙata ka yi mana magana." Habib hawayen idanuwansa ya share sannan ya ce, "Na gode da rufa min asirin da kuka yi, kuma insha Allah ba zan ƙara aikata wani abu makamancin wannan ba. Sannan ina so ku taya ni shawo kan Maiti, don ina son ta da yawa, kuma ita ce nake ganin ta a gurbi uku a wajena, ita ce mahaifiya da kuma mahaifi, sai kuma matsayinta na matata. Fatima mace ce mai nagarta wacce kowanne namiji zai yi kwaɗayin kasancewa da ita har ƙarshen rayuwarsa. Don haka ku taimaka min a matsayinku na 'yan uwana." Haidar ya dafa kafaɗarsa sannan ya ce, "Kar ka damu, za mu yi bakin ƙoƙarinmu, amma ya kamata ka san yadda za ka rabu da hajiyar can ko kuma ka dawo family house da zama gudun wata matsala." Murmushi Habib ya sannan ya ce, "Ba sai na dawo family house da zama ba, zan ci gaba da zama a tare da Hajiya Jamila, domin da ita na buɗe ido a duniya. Ban san waye ni ba haka ta raine ni har na girma. Ta sha ɗawainiya ta saka ni a makaranta har na kawo wannan matakin. Duk da halinta ya kasance mara kyau, amma ina ganin ta har yanzu a matsayin mahaifiya. Kuma ku daina tunanin komai, insha Allah na tuba. Dama ni ma ba a son raina nake aikata hakan ba, kuma ita ma zan sa ta yi tuba wanda Allah ke so." Nan suka gamsu da maganar Habib suka masa sallama sannan suka fice daga gidan.
Habib shi da Hajiya Jamila su ma suna ƙoƙarin barin gidan Alhaji Haladu ya ƙaraso wajensu. Kallon Habib ya sannan ya ce, "Ina son mu yi magana, ka bari zuwa gobe sai ka koma gida." Habib ba tare da ya dubi inda Alhaji Haladu yake ba ya ce, "Ba zan iya kwana ba. Duk maganar da kake so ka faɗa, ka faɗa a nan, don ban da kamar Hajiya Jamila duk duniya. Komai za ka iya faɗa min a gabanta.
Don ita ɗin mahaifiya ce a gare ni." Hajiya Jamila da sauri ta dubi Habib, idanuwanta suka ciko da hawaye. Sai a yau ta ji tana jin kunyar yadda ta dinga mu'amalar banza da Habib, wanda ta rene sa tun yana tsumma. Wata ƙaunarsa ce ta kuma kama ta, ta sa kuka tana faɗin, "Don Allah Habib ka yafe min, na yi nadama, kuma insha Allah ba zan ƙara ba." Habib ya yi murmushi ya ce, "Mommy, ki share hawayenki, duk duniya babu wanda baya kuskure." Alhaji Haladu bai san me suke nufi ba, amma sai da suka burge su tare da ba su tausayi. Habib suka shige suka tafi ba tare da sun sake bin ta kan Alhaji Haladu ba. Babu irin tambayar da Gireni ba ta yi wa Fatima ba akan dalilinta na son a raba aurenta da Habib, amma ta ce ba komai. Haka suka gaji suka ƙyale ta, don in aka matsa mata sai ta sa kuka. Bayan kwana 2, Hajiya Jamila tuni ta tuba ta duƙufa istighfari tare da daina mu'amala da duk wata ƙawar banza. Habib ma sosai ya nutsu, ko ofis ya je magana ba ta damunsa.
Burinsa yanzu bai wuce Fatima ta dawo gare sa ba. Alhaji Haladu kusan kullum yana hanyar gidan Hajiya Jamila, sai hidima yake da su, duk da Habib har yanzu ya ƙi sakin jiki da shi. Har wani kango ya siya a jikin gidan nasu ya sa a haɗe musu da nasu, tare da gyara gidan ya mai da shi na 'yan gayu sosai. Wasa-wasa sai gashi ana neman shafa wata 2, amma fir Fatima ta ƙi yadda ma ta haɗu da Habib, bare maganar komawa. Tuni ta ci gaba da karatu abinta, don dama tana da ƙoƙari sosai, shi ya sa kowacce lecture aka yi take ganewa. A lokacin Alhaji Abubakar ya sako ta gaba da faɗa akan lallai sai ta koma gidan mijinta, don ya ga abin nata yana neman zama rashin hankali. Ga shi kuma Alhaji Haladu ya fara jin haushinsa, gani yake kamar su suka hana Fatima komawa gidan ɗan nasa, don yanzu duk cikin families suna sane da irin son da Alhaji Haladu ke yi wa ɗan nasa, wanda ya kasance shi kaɗai ne namiji a cikin 'ya'yan nasa. Tun Momi Maryam na fushi tare da ƙananan maganganu har ta haƙura ta yi shiru, don gani ta Alhaji Haladu zai iya sakinta akan wannan ɗan shegen nasa. Ranar wata Lahadi, Habib ya zo gidan su Fatima, har ciki ya shiga, suka gaisa da kowa da kowa, duk da har yanzu ya kasa sakin jiki da su, amma yana zuwa duk lokaci-lokaci gaida Alhaji Abubakar. Momi Fatima ta sa Rauda ta raka ta har ɗakin Fatima, lokacin tana kwance tana chat da ƙawayenta kawai ta ji an turo mata ƙofar ɗakin. Ɗagowa ta yi, ai kuwa ta yi ido biyu da Habib, shi ma ita yake kallo. Cikin mintuna ƙalilan ta ga ramar da ya yi, tamkar mai cuta. A hankali ta kawar da kanta tana duban wani wajen daban. Ƙarasowa ya samu waje ya zauna, yana duban ta kafin ya fara magana. "Fatima, don Allah ki tausaya min ki dawo gare ni, ko na samu sukuni. Fatima, kin fi kowa sanin ke ce duk wani farin ciki na, amma lokaci ɗaya kina neman rushe min duk wani tanadi na." Durƙusawa ya da gwiwoyinsa ya ce, "Wallahi duk wani abu da kika san ina yi da Hajiya, wallahi na daina, na yi nadama sannan na tuba, kuma ita ma ta tuba. Yanzu haka ma ta ce in na zo in roƙa mata gafararki, don ita kunyar haɗa idanuwa take da ke ma." Sosai Fatima jikinta ya yi sanyi, amma ya za ta yi da soyayyar Yaya Samat yanzu? A da ba ta da wanda take so sama da Habib, amma a yanzu tuni zuciyarta ta sama wa Yaya Samat babban waje, wanda a yanzu ba ta jin akwai abin da zai cire su a cikin zuciyarta. Habib ganin Fatima ta yi shiru kuma ta juyar da kanta gefe ɗaya ya sa shi miƙewa tare da ce mata, "Fatima, ba zan takura ki akan komawa gidana dole ba, amma ina so in shaida miki, har na koma ga Allah bakina ba zai furta miki kalmar da kike jira ba." Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin baki ɗaya. Fatima kuka ta shiga yi, ya za ta yi da soyayyar Yaya Samat da ta kama ta lokaci ɗaya? Mai yasa Habib ba zai fahimci yanzu babu son sa a cikin zuciyarsa ba? A hankali ta yi ta kuka har barci ya gaba da ita, mai cike da tarin mafarkan Yaya Samat. Bayan kwana 2, Yaya Haidar ya samu Fatima a ɗaki ya ce mata, "My blood sis, ya kamata a ce yanzu kin tausaya wa Habib kin koma gidansa, duba da yadda ya yi nadama kuma ya kasance jininmu, kuma abin a tausaya mawa. Tabbas kika ci gaba da nuna masa wannan halin zai ga kamar dan kin ga ba ta hanyar aure aka samar da shi ba. Sannan wannan shiru ɗin da Daddy ya yi miki, kin san in ya waiwayo ta kanki ba za ki ji daɗi ba, kuma za su sa ki a gaba har sai kin sanar da su abin da ya sa ba kya son komawa gidan Habib. Sannan kar ki manta, mun yi alƙawari ba za mu sanar da kowa abin da ya aikata ba, tunda shi ma ya tuba, sannan ya yi nadama." Fatima hawayen idanuwanta ta share sannan ta ce, "Yaya Haidar, wallahi a yanzu babu son Habib a cikin zuciyata, amma zan yi duk abin da kake so ko da hakan ba zai kasance min alkhairi ba." Haidar ya ce, "Insha Allah zai zamar miki alkhairi, ki yi haƙuri ƙanwata." Haka Haidar ya ci gaba da lallaɓa Fatima tare da yi mata tarin nasihohi, har ta amince za ta koma gidan Habib nan da kwana 2. Habib tun sanda ya zo gidan su Fatima ya koma yake kwance ba shi da lafiya, amma fir ya hana a kai sa asibiti. Duk yadda Alhaji Haladu ya so ya lallaɓa shi amma ya ƙi. Sai likita aka ɗauko masa ya duba sa.
A nan ya shaida musu ya kamu da ciwon zuciya, dole a rage saka shi a damuwa. Sosai Hajiya Jamila da Alhaji Haladu suka razana da jin wannan maganar ta dakta. Kwana 2 da yin hakan Yaya Haidar ya ɗauko Fatima ta yi sallama da 'yan gidan ya maido ta gidan mijinta. Ko da ta dawo gidan sosai ta yi mamakin yadda aka gyara gidan tare da tsara shi ya koma mai kyau sosai. Har ciki Haidar ya shiga don ya samu labarin Habib baya jin daɗi. A ɗakin Fatima suka same su a kwance, duk ya rame. Alhaji Haladu yana kusa da shi yana ba sa ruwan ti. Sallama suka yi sannan suka gaisa da Alhaji Haladu. Haidar ya miƙa wa Habib hannu suka gaisa. Ya tambaye sa ya jiki, ya amsa da sauƙi tare da duban Fatima. Ita ma shi take kallo tana mamakin yadda ya koma. A hankali ta furta, "Yaya Habib, ya jikin naka?" Habib ya yi murmushi sannan ya ce, "Maisi, da sauƙi, ya kika baro su Momi da Gireni?" "Lafiya lau, suna gaida ka." Alhaji Haladu sosai ya ji farin ciki ganin yadda Habib yake murmushi. Kana ganin sa ka san yana cikin farin ciki da ganin matarsa. Nan ta shigar da kayanta cikin ɗaki ta bar su suna fira. Bayan komawar Fatima da sati 2, tamkar ba su taɓa samun matsala ba. Hajiya Jamila ma ta roƙi Fatima yafiya. Suka dawo normal tamkar babu abin da ya kuma faruwa. Habib ya ɗan samu sauƙi ganin Fatima ta dawo gare sa, don har yana ɗan fitowa waje shan iska. An saka ranar Yaya Haidar da Minal ƙanwar Samad, sai kuma aka saka ranar Kamal da Khadija ƙanwar Fatima. A lokacin aka so sawa Samad rana da Nihila, amma ya ce musu shi dai ba yanzu ba gaskiya, a bar sa ya gama shirinsa. Sosai Hajiya Bara'atu ta ji rashin daɗi, Nihila kuwa har kuka ta yi saboda abin da Samad ɗin ya yi. Rayuwa haka ta ci gaba da tafiya tsakanin Fatima da Habib cikin kwanciyar hankali. Wata ranar Asabar da daddare, ciwon ƙirjin da Habib yake ya tasar masa. Nan Fatima ta ruɗe ita da Hajiya Jamila, suka kira wayar Haidar suka shaida masa. Haidar ya ɗauko motar ya nufo gidan Fatima, suka ɗauki Habib suka nufi asibitin Yaya Kamal da shi. Lokacin babu likitoci a asibitin, haka ya kira Kamal ya zo ya fara ceto ransa. Ba wanda ya san halin da ake ciki, don Haidar kwata-kwata ƙin faɗa musu yayi. Suna nan zaune har aka kira sallar asuba, amma har lokacin Kamal bai fito ba. Fatima da Hajiya Jamila kuka kawai suke, suna kai kawo a cikin asibitin. Da ƙyar Haidar ya lallaɓa su suka yi shiru. Sai can wajen 6 na safe Yaya Kamal ya fito. Idanuwansa sun yi jajir, jikinsa duk a saɓule. Da gudu Fatima ta nufo sa tana riƙe hannunsa tana cewa, "Yaya Kamal, ya jikin nasa? Please ka faɗa min." Shiru yayi ya shige ofis ɗinsa ba tare da ya kalli kowa ba. Hajiya Jamila da gudu ta nufi ɗakin da Kamal ya fito, inda aka kwantar da Habib. Ita ma Fatima na ganin haka ta rufa mata baya ita ma. Haidar tun da ya ga yanayin jikin Kamal ya san lallai akwai babbar damuwa. Shi ma jiki a saɓule ya bi bayan Kamal ɗin cikin ofis ɗinsa.
Samun Kamal ya yi dafe da kansa, idanuwansa sun yi ja. Haidar ya dafa kafaɗar Kamal ya ce, "Bros, mai ya faru da Habib? Please ka shaida mana." Kamal ya ce, "I'm sorry, Allah ya amshi abinsa. Sai dai mu yi haƙuri mu duka." Da sauri Haidar ya miƙe ya nufi ɗakin da Habib yake. Yana shiga ya samu Fatima da Hajiya Jamila a kansa sai jijjiga shi suke. Suna faɗin, "Habib, kar ka tafi ka bar mu, please ka tashi." Haidar ya ƙaraso kusa da su yana hawaye. Ya ja abin da yake rufe da Habib ya ƙarasa rufe masa fuska. Ya kamo hannuwansu ya zaunar tare da fara ba su baki. "Ba a son yi wa mamaci kuka. Ku yi ƙoƙarin yi masa addu'a, don a yanzu abin da ya fi buƙata kenan." Nan Haidar ya dinga musu nasiha har suka koma kukan zuci. A haka har gari ya waye. Haidar ya shaida wa Samad tare da cewa ya gaya wa iyayen nasu abin da ake ciki. Sosai Samad ya gigita da mutuwar Hamid. Lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Kuka ya sha kafin ya fito ya sanar da dadinsa. Kafin ka ce mai duka families ɗinsu sun samu labarin mutuwar Habib, duk da ba su shaƙu da shi ba sosai, sun ji mutuwarsu, kuma ta taɓa su. Alhaji Haladu kuwa faɗuwa ya a some, don tun da ya san Habib ɗansa ne ya ɗauki son duniya ya ɗora masa. Ɗauko gawar Habib ɗin aka yi daga asibiti aka kawo shi gidan mahaifinsa, Alhaji Haladu. A nan aka yi masa sutura. Alhaji Haladu lokacin ya farfaɗo da shi aka kai ɗansa har gidansa na gaskiya. Fatima kuwa kulle kanta ta a wani ɗaki, sai kuka take tana tuno irin rayuwar da ta yi da Habib.
Hajiya Jamila kuwa duk ta fita hayyacinta, don dama ba wanda zai kai ta jin mutuwar Habib, daga ita sai Fatima. Haka aka yi zaman makoki har aka yi sadakar bakwai, sannan kowa ya watse. Hajiya Jamila Hafir ta ƙi komawa gidanta, don ta ce ba za ta iya rayuwa ita kaɗai a gidan ba. Nan suka ce mata ta zauna tare da Gireni kafin a san yadda za a yi. Bayan wani lokaci, Fatima duk ta rame saboda tunanin Habib. Kullum gani take tamkar zai dawo, ba mutuwa ya yi ba. Babu irin nasihar da mominta ba ta yi mata ba, amma ta ƙi dainawa. Kullum cikin kuka take. Har Hajiya Jamila ta fi ta sakin jiki yanzu. Ana haka har ta gama takaba, kuma har lokacin ba ta dawo daidai ba. A wannan lokacin ne Alhaji Haladu ya zo wa da Hajiya Jamila da maganar aure, don yana lura da ita yanzu ta shiryu sosai, kuma ya gani a zahiri. Samun 'yan uwansa ya suka yi magana kuma duk suka amince masa da ya aure ta ɗin, ko don duba da yadda ta sadaukar da rayuwarta wajen kulawa da yaronsa har ya girma. Ko da suka samu Hajiya Jamila da maganar, ita ma ta amince, don a yanzu auren shi ne rufin asirinta, tunda har girma ya fara kama ta. Gireni ma ɗan zaman da ta yi da Hajiya Jamila sai ta shiga ranta, shi ya sa ita ma ta amince. Bayan kwana 2 da maganar aka ɗaura auren Alhaji Haladu da Hajiya Jamila, duk da wasu a dangin ba su so ba, amma haka aka taya su murna, don ba wanda ya isa ya nuna saboda sun san waye Alhaji Haladu. Lokacin saura wata 2 bikin su Yaya Haidar, tuni an fara shirye-shirye. Fatima lokacin ta koma makaranta, duk shirye-shiryen da suke ba ta shiga ciki ba. Nihila kuwa tunda ta ga da gaske Yaya Samad ba aurenta zai yi ba, gashi duk sa'anninta suna neman barinta, tuni ta koma soyayya da ƙanin Samad mai sunan Alhaji Adamu, wanda suke kira da Alhaji, da yake shi ne yake bin Samad, har ya so ya fi Samad girman jiki. Hajiya Bara'atu tuni ta amince tunda ta ga shi ma Alhajin yana da abin hannu, sai dai bai kai Samad ba. Saura wata ɗaya Alhaji ya sa rigima shi ma sai an haɗa da shi da Nihila, duk a yi lokaci ɗaya. A lokacin ne kuma aka saka Samad a gaba da faɗa, a kan shi ma dole ya fito da mata kafin ransa ya ɓaci. A nan ya samu Yaya Haidar ya shaida masa shi fa har yanzu yana nan kan son Fatima, don haka ita kawai yake so. Haidar sai da ya jinjina wa Samad irin son da yake yi wa Fatima, kuma nan ya shaida wa dadinsa halin da ake ciki, nan aka saka masa rana kamar yadda yake so. Sai dai Fatima bata sani ba duk abin da ake ciki. Tuni an fara gyarawa amare jiki, sai sheƙi suke, jikinsu na fitar da wani ƙamshi na musamman. Hajiya Bara'atu ita ce ta ɗauki wannan nauyin gyaran jikin nasu tare da tsuma su da magunguna. Da yake momin Fatima Dadi ya sanar da ita har da Fatima za a haɗa. Cikin dabara ita ma ta dinga saka Fatima gaba tana ba ta magunguna. Fatima kullum in za ta sha sai ta tambayi Momi mai yasa ita ma ake ba ta, alhalin ita ba aure za ta yi ba. Momi takan ce mata ai duk lokacin da miji ya zo mata aure za ta yi, wanda ita ma a gyara ta tunda a auren farko ba a yi mata ba. A haka take mata dabara ta dinga sha har gyaran jiki sai da ta sa ta yi, ta ce ita ma ta yi kyau kamar 'yan uwan nata. Tuni an fara biki, gida ya cika ya batse da 'yan uwa da abokanan arziki. Kamu aka fara sosai, amare suka fito shar da su, kayansu iri ɗaya dukansu. An ci an sha kuma malama ta yi nasiha akan zaman aure. Sannan aka kama amare, sannan aka tashi. Washegari Fatima na ɗakin ta kuma ranar ne dinner, kawai sai ga Yaya Haidar ya shigo ɗakin, ya samu waje ya zauna yana cewa, "My blood sis, kina ɗaki kowa na can na ta shirin tafiya wajen dinner." Murmushi Fatima ta yi sannan ta ce, "Ai na ga ba yanzu za a tafi wajen dinner ɗin ba, kuma kai ma ai baka shirya ba." Murmushi ya sannan ya ce, "Yanzu zan shirya, amma tare da bloody na zan tafi." Ya miƙa mata wata leda ya ce, "Wannan kayan na ciki nake son ki sa, an jima zan shigo sai mu tafi tare, kin ji?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Yaya, ai ina da kayan da zan sa." Haidar ya ce, "Na sani, amma ni ma ina so ki sa wannan ɗin, kin ji?" Fatima ta amsa tare da cewa, "Shikenan yaya, duk yanda ka ce haka za a yi." Wajen 8 na dare suka fara tafiya dinner. Nan Fatima ta shirya cikin kayan da Yaya Haidar ya kawo mata. Tunda ta ga kayan take mamaki. Ko dai mantawa ya kayan Minal ya kawo mata. Don wannan kayan na amare ne, shigensu ta ga Khadija ta sa. Haka ta yi ta juyawa har Yaya Haidar ya shigo. Nan ta shaida masa, ya ce yana sane ta saka, ita kawai ake jira. Ai kuwa ta sa tare da yin kwalliya, don Fatima ba ta ƙaunar makeup ko kaɗan. Tana fitowa ta ga su Yaya Samad da Yaya Kamal da shi Yaya Haidar ɗin sai kuma Yaya Alhaji, duk cikin shiga iri ɗaya.
Gefe guda kuma su Nihila da Khadija ne da Minal da su ma duk suna gefe a shirye. Tana ƙarasowa suka fara shiga motoci don tafiya. Motar da Yaya Samad ya shiga nan ta ga Yaya Haidar ya kama mata hannu ya shigar da ita. Bata musa ba. Nan motar ta tashi suka nufi wajen dinner. Fatima tuni ta shiga mamakin akan me hakan ke nufi. Ta rasa mai suke nufi da ita. Har suka je wajen dinner aka gama ta kasa sakin jikinta tamkar sauran 'yan uwanta. Washe gari aka ɗaura auren su duka a masallacin cikin gidan Alhaji Ahmad, mahaifin Yaya Kamal. An sha biki kuma a sannan Fatima ta san an ɗaura mata aure da Yaya Samad. Kasa magana ta sai hawaye da ke zuba a idanuwanta. Tana ɗaki ta ƙi shiryawa. Hajiya Jamila ta shigo riƙe da wani kofi a hannunta. Nan ta matsa mata ala dole sai da ta sha maganin nan. Ta kuma shiga yi mata nasiha akan ta rungumi mijinta su zauna lafiya. Wajen ƙarfe 8 motocin ɗaukar amare suka fara tururuwar zuwa. Nan aka haɗa su dukansu har mazan aka yi musu nasiha akan zama da juna lafiya. Daga nan kowacce aka ɗauke ta aka yi gidan mijinta da ita. Fatima kuka tamkar ranar za ta fara tafiya gidan miji. Duk kusan anguwarsu ɗaya, ba su da nisa da juna. Bayan 'yan kai amarya sun watse, ya rage sai Fatima a zaune. Sai hawaye take tana tuna lokacin da aka kai ta gidan Habib. Nan Samad ya shigo sai ƙamshi yake, fuskarsa ɗauke da murmushi. Yana zuwa ya zauna kusa da Fatima ya riƙo hannuwanta ya ce, "Alhamdulillah da Allah ya nuna min wannan rana. Na zama mijin Maisi. Allah ya bani ikon kulawa da ita, ta so ni tamkar yadda nake son ta, sannan ta ƙaunace ni kamar yadda nake ƙaunar ta." Nan ya miƙar da ita tsaye suka nufi toilet tare suka yi wanka. Duk da tana jin nauyinsa tare da mamakin dama haka wai Yaya Samad yake, nan ya sa ta a gaba sai da ya bata kaza ta ci sosai sannan suka yi sallah suka kwanta. A nan Samad ya rikice mata abinka da farin shiga. Haka ya dinga sambatu don shi ji yake ma tamkar Fatima bata taɓa aure ba. Haka suka sha amarci duk da kowanne yana ƙoƙarin faranta ran ɗan uwansa. Sauran gidajen ma duk haka ya wakana. Kowanne yana gida yana tattalin matarsa. Bayan shekara ɗaya, kowa ya ga yadda Samad da Fatima suke rayuwarsu sai sun burge sa. Ko 'yan uwansu kullum cikin yabawa suke da irin yadda suke tattalin junarsu. A lokacin tuni Hajiya Jamila ta haifi yaronta wanda ya ci sunan Habib. Minal ma matar Yaya Haidar ta haihu. Ta haifi yaronta mai sunan Dadi, wato Alhaji Abubakar, suke kiransa da Aman. Sai Khadija ita ma ta haifi yarinyarta wacce ta ci sunan Fatima, suke kiranta da Ukti. Nihila kuwa sai yanzu take laulayi. Ita kuwa Fatima har lokacin shiru bata samu ciki ba, kuma an shaida musu lafiyar ta ƙalau. Kawai dai lokaci ne bai yi ba. Sai da suka yi shekara 2 sannan Fatima ta samu ciki. Sosai family suke murna da samun cikinta. Tana tashi haihuwa ta haifo yaranta 'yan biyu, mace da namiji. Sosai Yaya Samad yake farin ciki. Ranar suna namijin ya ci sunan Habib, macen kuma ta ci sunan Gireni. An ci an sha an sha hidima sosai. Sai mu ce mai jego Allah ya ƙara lafiyar shayarwa. Bayan shekara 5, tuni yara sun yi wayo, Fatima ta kammala digiri ɗinta a fannin aikin jarida. Yaya Samad arziki ya ƙara haɓaka a lokacin ya kwashi Fatima da yaransu suka tafi yawon buɗe idanu ƙasashen waje. Sai mu ce Allah ya dawo da su lafiya. So mahi saurare, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Ni ko Ita. Darasin da ke ciki Allahu ya bamu ikon aiki da shi. Kuskuren da ke ciki Allahu ya yafe mana. Mun gode, mun gode masu sauraron mu, sai mun kasance a cikin shiri na gaba da ni da ku insha Allah, inda za mu gabatar muku da sabbin littafai insha Allah, duk da ba mun fara ɗora wani gashi nan da so kama ne. So ku ci gaba da kasancewa da tu.